Rayuwar talauci zuwa ikon duniya, mutumin da ya koyi fara faɗa tun yana ƙarami. A cikin wani tsohon gini na birnin Leningrad, wani ƙaramin yaro ya tsaya a kan matakala yana kallon wata babbar bera. Beran ya makale, babu inda zai gudu, amma maimakon ya tsere sai ya juya ya kai hari. Wannan ɗan lokaci ya zama darasi ga wannan yaron. Shekaru da dama bayan haka, yaron ya ce idan faɗa ba za a guje masa ba, dole ne ka fara bugun farko. Wannan yaron shine Vladimir Putin, mutumin da daga baya ya zama ɗaya daga cikin shugabannin duniya mafi ƙarfi da kuma mafi rikitarwa. Vladimir Putin dai an haife shi bayan yaƙin duniya ne, lokacin da ƙasar Rasha ke ƙoƙarin farfadowa daga mummunan lalacewa. Birnin Leningrad ya sha wahala sosai sakamakon yaƙi, yunwa, mutuwa da kuma talauci sun zama ruwan dare a wannan lokacin. Iyalan Putin sun tsere da ƙyar, amma sun rasa ɗansu ɗaya. Putin ya taso ne a cikin gidan jama'a da ake kira da Kumulak, inda iyalai da yawa ke rayuwa ba tare da sirri ba. Wannan yanayi ya koya masa rayuwa mai tsauri tun yana ƙarami. A titi ya fuskanci faɗa da kuma sauran yara, yawanci waɗanda suka fi shi ƙarfi, amma bai ja da baya ba. Wannan ya haifar da juriya da kuma ƙarfi a zuciyarsa. Domin kare kansa, Putin ya fara koyon judo da kuma sambo. Waɗannan ba kawai wasanni ba ne, sun zama makarantar rayuwa gare shi. Judo ya koya masa haƙuri, dabarun yaƙi da kuma sarrafa yanayi. Wannan ilimi daga baya ya taimaka masa wajen fahimtar siyasa, inda ba ƙarfi kaɗai ke cin nasara ba, har ma da dabaru. Bayan ya kammala karatu, Putin ya shiga KGB a shekarar 1975. A nan ne ya koyi sirri da kuma leƙen asiri, sarrafa bayanai, fahimtar yadda ake amfani da iko. An tura shi zuwa ƙasar Jamus ta Gabas, inda ya shaida rushewar tsarin kwamishinanci a shekarar 1989, lokacin da ya nemi taimako daga Moscow bai samu ba. Wannan yasa ya fahimci cewa ƙasa mai rauni ba za ta iya kare kanta ba, wani darasi da zai bi shi har zuwa shugabanci. Bayan rushewar Tarayyar Soviet, Putin ya shiga harkar siyasa, ya yi aiki kusa da Boris Yeltsin, wanda daga baya ya ba shi dama ta hawa sama cikin sauri. A cikin shekarar 1999 aka naɗa shi Prime Minister, sannan daga baya shugaban riko. A shekara ta 2000 ya zama shugaban ƙasa. Tun daga wannan lokacin ya ci gaba da riƙe iko fiye da kowane shugaba tun zamanin Joseph Stalin. Vladimir Putin ya kafa mulki mai ƙarfi inda iko yake hannunsa sosai. Ya rage ƙarfin 'yan adawa, sarrafa kafofin yada labarai, gina tsarin tsaro mai ƙarfi. Mutanen da suka ƙalubalanci mulkinsa sun fuskanci matsaloli, ciki har da kama wasu, sannan kuma da kashe wasu. Wannan yasa kusan babu wata adawa mai ƙarfi a cikin ƙasar. A farkon mulkinsa, Putin yana da alaƙa mai kyau da ƙasashen yamma, amma daga baya ya fara nuna rashin amincewa, musamman ƙungiyar NATO. Ya ɗauki mataki masu ƙarfi a shekara 2008, yaƙi da George, sannan a shekara 2014 haɗa Crimean da kuma Rasha, a shekara 2022 fara yaƙi da ƙasar Ukraine. Wannan ya jawo babban rikici a duniya. Putin yana kallon Ukraine a matsayin wani ɓangare na tarihin Rasha, ya kuma ji tsoron kusantar Ukraine da kuma NATO. A saboda haka ya ɗauki mataki da ya jefa duniya cikin tashin hankali.
С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура!
Yanzu dai Vladimir Putin yana cikin wa'adi na biyar, kuma yana da damar ci gaba da mulki har zuwa shekara 2036. Ƙasarsa ta karkata zuwa tsaro da kuma yaƙi, yayin da adawa ta ragu sosai. A ƙarshe dai, Putin mutum ne wanda ya rayu cikin wahala, kuma aiki a KGB ya koya masa dabarun iko, abinda ya koya tun yana yaro. Fara bugun farko idan faɗa ya zama dole, har yanzu yana bayyana a cikin manyan shawarwarinsa na siyasa. Tambayar da mutane da yawa suke yi shine, shin wannan salon zai kawo ƙarfi ga ƙasarsa ko kuwa zai jawo ƙarin rikici a duniya? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin me za ku ce akan wannan?